Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار اللازم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allah ta'ala. Kwana biyu ba a ji mu ba, kasancewan ayyuka na jama'a ya mana yawa da kuma hidindimu da muke yi. To insha Allah ta'ala yau ga mu ɗauke da sirrika mujarrabai da izinin Allah ta'ala. Sirri na farko da za mu bayar shi ne sirri ne na rariyar hannu. Wato sirrin rariyar hannu shi ne wato rashin albarkan hannu, ko mutum yana samun kuɗi amma bai san gunda suke zuwa ba. To yanda za a magance wannan matsalan shi ne za a sami kyandir ruwan ƙasa, irin kyanduran nan da muke nunawa, kyandir ruwan ƙasa, sai a shafe shi da garin safira. An shafe da garin safira, bayan an zauna, yawwa, bayan an zauna a wannan waje sai a kunna kyandir ɗin, sai a turara hannu, wutan na tashi sai a ƙara hannu. Wutan kyandir ɗin na ɗumama hannaye duka biyu, sai ana wuridin ya jabbaru ya baƙi ƙafa 111. Sannan za a karta wannan sakandami a jikin kyandir ɗin, ko mu ce za a rubuta shi a jikin kyandir ɗin. To bi'iznillahi ta'ala aka yi haka kamar sau uku, to lallai za a warke daga wannan matsala da yardan Allah ta'ala. Sannan bayan haka, idan aka samu waton kyandir shuɗi, in aka samu wannan kyandir ɗin shuɗi aka shafe shi da garin safira, idan mai mantuwa ko wanda ba shi ya masa yawa ko kuma rashin nutsuwa, ko rashin nutsuwa ko rashin kwanciyar hankali da matsalolin da suke tayar masa da hankali, idan ya kunna shi ya zauna a wajen har ta cinye ta ƙare haka kaman kwana 3, to yana kawar da wannan matsaloli nan take bi'iznillahi ta'ala. Sannan kuma game da samun buɗin arziki da fatahi, to ana shafe shuɗin kyandir da garin safira bayan an karanta, wato bayan an rubuta suratul ikhlasi a jikin kyandir ɗin, sai a yi wuridin suran kafa 77 kowane kusurwa kwana 3. To bi'iznillahi ta'ala wannan sirrin mujarrabi ne. Kowane kusurwa za a zauna kenan a kusurwan dama a karanta wannan adadi, hagu ma haka, sannan gabar ma haka, yamma ma haka. Insha Allahu har ilau kuma kyandir ɗin kalar ɗoruwa idan aka shafe shi da garin safira, idan aka kunna yana kawo farin jini da samun karɓuwa a idon jama'a bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma game da wanda baya so a raba shi da aikinsa ko gurin zamansa, ko wanda baya so a raba shi da matansa, ko wani abu nasa dai. To yanda zai yi, zai sami kyandir ruwan ɗorawa, sai ya karta wannan sakandami, sannan ya shafe shi da garin safira, sai ya yi wurdin ya hakimu, ya ɗahe, ya wakilu ƙafa 1052 har tsawon kwana 3. To bi'iznillahi ta'ala, lalle wannan sirri mujarrabi ne, Allah ya ba da nasara. Har ilau kuma sirrin shi na gaba, idan aka samu kalar fulawa, akwai wani kyandir ɗin irin wannan, duka ana samun su a wajenmu, yana da kalan fulawa. Idan aka sa aka shafe shi da garin safira, idan aka kunna yana kawo farin jini da samun karɓuwa a idon jama'a. Sannan yana kawo farin ciki da walwala bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma sirrin kyandir ɗin na gaba, shi kuma wannan na mallaka ne mai ƙarfi kuma mujarrabi. Mallaka ne mai ƙarfi mujarrabi. Yanda ake yin shi shine, idan aka sami kyandir mai kalan fulawa aka kunna, bayan an karanta, wato bayan an rubuta wannan haruffa a jikin kyandir ɗin, za ku ga nan an sa ƙalbi, sai aka sa sunan wanda za a mallaka. Yawwa, sunan za ka sa a wurin, sannan ka sa bi muhabbati, sannan kuma ya ka sa sunanka. Amma wani za ka yi wa aikin sai ka sa sunan shi a ƙarshen. Sannan sai ka yi wurdin ya Allahu ya Hadi ya Samadu, ya Allahu ya Hadi ya Samadu kafa 711. To wannan mujarrabi ne bi iznillahi ta'ala. Sannan insha Allahu ta'ala har ilau game da samun matsayi ko shugabanci a cikin jama'a, ko sarauta ko shugabanci, yanda ake yin shi ne za a sami jan kyandir, sai a karanta Suratul Nasiri a jikin kyandir ɗin, sannan sai a shafe shi da garin safira, sai a kunna a yi wurdin wato a yi wurdin suran kafa 76 tare da ya Allahu kafa 66. Ƙarshen kowace sura za a karanta ya Allahu kafa 66. To bi'iznillahi ta'ala za a samu abin da ake nema da yardan Allah ta'ala. Sai kuma fa'ida na gaba, shi kuma idan aka samu kore, kyandir ɗin kore, idan aka shafe shi da garin safira aka kunna shi, yana kawo arziki mai yawa da jin daɗi da kau da baƙin ciki bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma fa'idan shi na gaba shine game da waton tabbatar abu da samun buƙata, a sami koren kyandir sai a rubuta masa wannan sakandami a jiki, sannan sai a shafe shi da garin safira. Yawwa, sai kuma a yi wurdin hazamu baɗinu mahabba jabbaru. Gashi nan dai za a ga rubuce ƙafa 777. To wannan shi ma mujarrabi ne, mujarrabi ne bi'iznillahi ta'ala. Insha Allah, sai Allah kuma a yi ƙoƙari a aikata su. Lalle in aka yi yanda muka yi bayani, to lalle za a samu biyan buƙata. Sai kuma baƙin kyandir. Shi kuma baƙin kyandir na raddi ne ko tarwatsa maƙiya ko munafukai. Yawwa, idan ka samu baƙin kyandir ɗin ka shafe shi da garin safira, idan mutum ya fuskanci an yi masa Zagon ƙasa ko maƙiya sun masa sheri. To idan ya sami baƙin kendir ɗin ya kunna shi, ya shafe da garin safira ya kunna shi, insha Allah zai samu rinjaye a kansu, musamman ma in sun kai shi shari'a ko wani wuri. To inda ya yi niyya ya shafe da garin safiran ya kunna har zuwa ya ƙare, to insha Allah zai samu nasara a kansu, musamman yana kiran sunayensu in ya san su. Wayannan sirruka da muka kawo muku mujarrabai ne biiznillahi ta'ala, sai Allah ya ba ku ikon jarrabawa. Kuma lallai mun ba da sirri a jarraba shi kamar yadda muka bayar da shi. To masha Allah, a nan muka zo ƙarshe.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.